Yau sirrika guda biyu na asararan Fatiha za mu ba masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirrin mai girma ne, mai daraja ne, mai alfarma ne, musamman na abin da ya shafi buɗi, wallahi azimi. Wannan sirrin ana yin sa ne duk ranar 1 ga watan Musulunci. Idan Allah ya sa ranar 1 ga wata ka ga wata da idanka, to ana kallon watan ne ake karanta sirrin Fatiha. Idan ka ga watan a ranar 1, ka karanta wannan. Idan baka gani ba, ka karanta ranar 2 ga wata in ka ga watan da idanka. Idan baka gani ba, ka karanta ranar 3 ga wata. In ta wuce 3 ga wata, sai dai ka jira sai wata watan na gaba insha Allah. Idan Allah ya sa ka ga watan da idanka, za ka kalla watan haka, sai ka ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Haka za ka biya kafa bakwai. Idan ka biya kafa bakwai, sai ka sunkui da kanka ƙasa, sai ka biya Fatiha kafa 33, kana kallon ƙasa, kafa 33. Idan ka idar da 33, sai ka ɗago kanka haka, ka ɗaga hannu kana kallon watan, ka roƙi Allah alhairai da fatahi da arziki na wannan watan. Insha Allahu za ka ga abin ban mamaki, alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai sirri na biyu, shi kuma sirrin duk in ana neman girma, ɗaukaka, haske, farin jini, wannan sirrin ake biyawa. Fatiha ake biyawa duk bayan sallan farilla kafa 20, da subayi kafa 20,